Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An kafa dokar hana hita a ƙasar Sri Lanka sakamakon mummunan zanga-zangar nuna ƙyamar gwamnati a faɗin ƙasar jiya Litinin, wadda ta yi sanadin hallaka aƙalla mutum bakwai. A Burkina Faso, iyalan masu haƙan ma'adinai takwas da suka makale can ƙarƙashin ƙasa makonni 3 kenan na fatan cewa za a gano su da rai. A Najeriya kuma, dillalan man fetur da hukumar da ke sa ido kan man na ɗora wa juna laihin ƙarancinsa da ake fuskanta yanzu haka a wasu sassan ƙasar. An ba sojojin Sri Lanka umarnin su harbi mutanen da ke lalata kadarorin gwamnati ko kuma barazana ga rayukan jama'a, in ji ma'aikatar tsaron ƙasar. Tashin hankali ya bazu ko'ina bayan murabus ɗin Prime Minister Mahinda Rajapaksa. Da doka hana yawo, masu zanga-zangar sun bazama kan tituna suna neman ɗan uwansa shugaba Gotabaya Rajapaksa shi ma ya yi murabus ɗin. Aƙalla mutum bakwai sun hallaka a tashin hankalin da matsalar tattalin arziki ta haddasa. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Wata ƙasa ta tsibiri da ke neman nutsewa cikin sauri. Mutane sun fusata bayan makonnin da aka kwashe ana zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Yayin da ɓangarorin biyu suka haɗu da juna, magoya bayan Firaminista sun kai wa masu zanga-zangar lumana hari waɗanda ke neman gwamnati ta sauka. Sun zargi 'yan sanda da kasa kare su. Kamar yadda kuke gani, ana cikin matuƙar zaman zulumi a nan. Nan wajen gidan Firaminista Mahinda Rajapaksa ne. Ƙasar ta taɓa samun kanta cikin rikici a shekarun yaƙin basasa. A yanzu kuma matsalar tattalin arziki ta sa miliyoyin mutane na faɗi tashin yadda za su yi su rayu.
Bai kamata a ce haka na faruwa a wannan ƙasar ba, so suke a sake zubar da jini a ƙasar. Babu gas, ba abinci da kuma magunguna. Sannan mutane na shan wuya. Mutane na cin abinci sau ɗaya a rana. Ka yi tunanin wannan, ban ji daɗin faɗin haka ba.
Tsadar rayuwa bayan annobar corona ta sa dubban mutane fitowa kan tituna. Sun zargi gwamnati da cin bashi na rashin hankali da zabtare haraji a lokacin da bai dace ba, da kuma yin wani gwajin salon noman da bai yi nasara ba wanda kuma ya janyo ƙarancin abinci. Manyan 'yan siyasa a Sri Lanka da suka hada da Firaminista Mahinda Rajapaksa da kuma ɗan uwansa shugaba Gotabaya sun mulki Sri Lanka tsawon shekaru. A yanzu kuma mutumin da a wani lokaci aka san shi a matsayin zakin ƙasar ya sauka daga mulki. Yayin da yake wa magoya bayansa jawabi a karon ƙarshe, Mahinda Rajapaksa, wanda ya taɓa riƙe muƙamin shugaban ƙasa da na ministan kuɗi, zai sauka domin ba da damar kafa gwamnatin da za ta ƙunshi dukkanin jam'iyyu. Yanzu ne waɗannan masu zanga-zangar suka san da cewar Firaministan Sri Lanka Mahinda Rajapaksa ya sauka. Wani muhimmin lokaci ne a gare su. Sun ɗauki lokaci suna kira ga Firaminista da kuma shugaban ƙasa su sauka saboda wannan matsala da ta shafi tattalin arziki. A daren jiya ne masu zanga-zangar suka cinna wuta kan gidan wani ɗan majalisar dokoki. Shugaba Gotabaya Rajapaksa da jam'iyyarsa za su ci gaba da fuskantar matsi har fa sai idan ya sauka.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Burkina Faso, an shiga mako na uku a ƙoƙarin da ake na ceto wasu masu haƙan ma'adinai takwas waɗanda suka makale can ƙarƙashin ƙasa bayan ruwa ya mamaye wani ɓangare na ma'aikatar mallakar Kanada. Iyalan mutanen da suka hada da 'yan Burkina Faso su shidda da ɗan Zambiya da wani ɗan Tanzania na ci gaba da zaman zulumi yayin da masu aikin ceto ke ta ƙoƙarin janye ruwan. Ga Habiba Adamu da ƙarin bayani.
Sama da mako 3 kenan har yanzu babu ɗuriyar ma'aikatan haƙar ma'adanai takwas da suka makale a ƙarƙashin ƙasa a wata mahaƙar ma'adanan zinc mallakar wani kamfanin Kanada da ke birnin Perkoa. An dakatar da ayyuka a yayin da masu ceto ke fafutukar kaiwa ga mutanen. An yi ruwan sama mai yawan milimita 125 a ƙasa da sa'a guda, abin da ya katse hanyar fitar ma'aikatan tare da wutar lantarki Da kuma dukkanin wata sadarwa da waje. A kan doron ƙasa kuwa an bar iyalai tare da ɗan fatan sake ganin danginsu. Sun ce abin da kawai za su iya yi shine neman amsoshin yayin da suke kallon masu aikin ceto na gwagwarmayar janyo ruwa daga cikin mahaƙar.
Ya wajaba mu ɗaga muryoyinmu domin aikin ya ci gaba, saboda da farko mun ɗauka cewar an yi watsi da mahaƙar. Aikin baya tafiya kuma ya zama dole mu ɗaga muryoyinmu, kuma mun tuhumi hukuma wadda ta tuntuɓi kamfanin haƙar ma'adinan, abin da ya sa abubuwa suka motsa. Mun kuma ji yanzu cewa abubuwa sun fara motsawa.
Gwamnatin Burkina Faso a halin yanzu ta ƙaddamar da wani bincike na shari'a akan abin da ya faru. An kai nagartattun na'urori daga Ghana da Afirka ta Kudu, abin da zai taimaka ga ceton mahaƙan ma'adanan.
Muna fatan cewa ana samun ci gaba, to amma muna buƙatar kaiwa ga waccar ɗakin mafakar cikin hanzari. Mun duba ɗakin fakewar na ƙarshe da tuni aka kai gare shi, ba a ga kowa ba, fata kawai za mu yi.
Kamfanin haƙar ma'adanan na Tribali ya ce an samu damar kwashe galibin ma'aikatan lami lafiya, amma takwas ɗin da aka yi amanna suna ƙarƙashin ƙasa fiye da zurfin mita 500 ba su yi sa'a sun tsira ba. Haka kuma kamfanin ya ce yana binciken musabbabin haɗarin.
Ina farin ciki saboda gwamnati na sa matsi akan waɗanda ke kula da mahaƙar ta yadda aikin zai samu ci gaba. Wannan ne ke ba mu ƙwarin gwiwa. Da a ce an samu irin wannan matsi tun daga farko, da ba mu kawo nan ba a yau.
Kamar dai Michelin, sauran 'yan uwa mahaƙa ma'adanan takwas waɗanda har yanzu suke makale a ƙarƙashin ƙasa na cike da fatan cewa nan ba da jimawa ba za su sake haɗuwa da danginsu.
To can kuma a Najeriya, yayin da dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai suka sake dawowa musamman a Abuja, hukumar da ke sa ido kan albarkatun man wato NMDPRA ta ce zargin da ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman ta yi cewa tana bin ta kuɗi ba gaskiya ba ne. In ji ta, tun daga watan Disambar bara zuwa yanzu sun biya dillalan fiye da naira biliyan 60. Ga abin da shugaban NMDPRA ɗin Alhaji Faruk Ahmad ya shaidawa Zaharuddin Lawan.
Na karanta a jarida kuma gaskiya ba haka ba ne. Kuɗin su bai kai haka ba. In kuna tunawa ma kwanakin baya lokacin da wani mai kifi na Ipman ya ce ana suna bin mu biliyan 50 cikin watan 12 da ya wuce, Disamba. To kaga shi ma ya fi kusa da gaskiya. Amma daga lokacin zuwa yanzu na san mun biya fiye da biliyan 51, sannan kuma akwai biliyan 10 da yanzu muna kai ana biya. Kaga kenan biliyan 61 aka biya daga lokacin da muka zo, daga ma da watan 12 Disamba zuwa yanzu. Ba taɓa biya ba wani da taɓa biyan wannan kuɗin a cikin takaitaccen lokaci. Sannan kuma kuɗin da suke bin mu ba wai lalle lalle haka za a biya su ba, sai an tsaya an daidaita. Duk yawanci abun da yake faruwa, in sun kawo takardunsu sai mun tsaya mun duba takardun ta tabbatar da cewa claim ɗinsu suke karɓa gaskiya ne. To muna kiran su su zo mu zauna mu yi daidaita, because dole akwai waɗanda ke kawo takardu na rashin gaskiya. To layukan gaskiya ba da lalle lalle akan rashin biya ba ne. Yawanci abin da ya faru in an je hutu an dawo ana samun haka. Ballantana an zo hutun sallah lokacin azumi. Direbobi da yawa sun zo sun aje mota sun je gida hutu, sun je sun sallah da iyalinsu. Saboda haka da suka dawo kafin su je ƙasa wajen Eko su zo kuma su dawo shine aka samu wannan matsala. Kuma kowace shekara in an duba baya lokacin, especially lokacin sallar azumi, ana samun wannan matsala. Saboda haka NNPC suna da mai, sun kawo shi da yawa, akwai shi. Sannan in kun duba ma yanzu layi ya fara ragewa. Saboda haka wannan magana cewa za a yi wannan duk tashin hankalin mutane ne. Saboda mutane su kwantar da hankalinsu, ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne. Insha Allah ba wani matsala, kowa ya kwantar da hankalin shi. Kuma ina roƙon su marketer masu magana da Allah su daina tada ma mutane hankali.
Za ku sami waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.